Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da HTML tutorials da muke gabatarwa a cikin wannan channel mai albarka. Wannan zai kasance bidiyo na bakwai game da HTML tutorial ɗin da muke yi. Okay, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ga yadda ake amfani da wa'insu tags, ko mu ce HTML element masu amfani, baya ga wayanda muka yi a cikin bidiyoyin mu na baya. Idan ba kalla bidiyo na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na shida ba, so yana da kyau ka je ka duba wannan bidiyon a ƙarƙashin channel ɗinmu domin ka kalla bidiyon abubuwan da muka yi, okay? Na'am, so ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu fara introducing ɗin wayannan tags. Okay, to tag na farko shine a ƙarƙashin body. Yanzu mun zo body, so bari na ɗan yi announcement kaɗan. Muna amfani da code editor ne wanda ya shafi Visual Studio Code. Kamar yadda kuke gani, za ka iya rubuta wannan duk wani abu da kuka gani a nan using Notepad, ko kuma ga wanda suke amfani da Android phone, za ku iya zuwa koyi browsing, ko kuma in ce ku ɗauko application ɗin HTML Code Playground a cikin Play Store, okay, ko kuma wani abu makamancin haka. Okay, so duk zai baku damar ku rubuta wannan HTML code ɗin, okay. So now, so za mu zo ƙarƙashin body. A ƙarƙashin body tag, inda muka ce a nan ne website ɗinmu, duk wani abu da yake cikin website ɗinmu zai faɗo ciki, okay. Baya ga title tag, head tag, sannan muna da body tag, okay. So yana da kyau kowane website ya kasance yana da wayansu tags ƙwaya uku, wanda na farko, kamar yadda na yi bayani a bidiyo na baya, kana buƙatar da ka samu header a cikin website ɗinka, sannan kuma kana buƙatar ka samu ainihin main body ɗin website ɗinka, sannan kuma da ƙarshe kana buƙatar footer, okay. So za mu ce header, okay. So header shi ma kasance two sided tag ne, yana da opening da kuma closing tag, okay. So baya ga header muna da main tag, okay. So za ku ga cewa VS Code automatically yana mu auto completing din wayannan tags ba tare da na rubuta shi ba. So amfanin kai amfani da code editor kenan, okay. So bayan main, daga ƙarshe muna da footer, wanda shine tag ɗin na ƙasa, na nuna muku a cikin bidiyon mu na baya, okay. So header shine ainihin saman website ɗinka, main shine tsakiyar website ɗinka, footer kuma shine can ƙasan website ɗinka, okay. So wannan su ne tag ɗin da suke da amfani. Yanzu misali muna so mu yi creating, misali mu ce h1, header 1 kenan, za mu ce misali mu ce "Welcome to Cyber Exploit, welcome to Cyber Exploit Hausa", okay. So now, so bari mu buɗe file ɗin using browser, okay. Na ɗan yi manta ban buɗe shi ba. So mu je HTML, index.html now, okay. So kamar yadda kuke gani, gashi muna da "Welcome to Cyber Exploit Hausa", okay. So za ku ga cewa ya fa kasance a sama ne, okay. So wannan kenan game da header tag, so amfanin shi kenan, okay. So now baya ga haka zan koma cikin code editor na. So za mu zo ƙarƙashin main, inda na ce nan ne ainihin body ɗin website ɗinmu, ainihin tsakiyar website ɗinmu kenan. So a nan misali aka rubuta paragraph tag, okay. So lorem, wannan wani text ne wanda daga baya na gano shi, okay. So yawanci ana amfani da shi ne wajen typing abubuwa. Misali in baka so ka tsaya kana rubuta text, so zaka iya amfani da shi automatically, yana zuwa da VS Code, okay. So zan yi Control V ɗin shi na. Sannan kuma cikin site ɗin yanzu za ku ga cewa paragraph ɗin ya faɗo a ƙarƙashin main tag ɗinmu, okay. So kamar yadda ke gani, gashi ya fara nan, kuma shine ainihin heading ɗinmu. So duk wani abu da yake a nan shine heading ɗinmu, okay. So baya ga haka, misali zaka iya creating paragraph har guda biyu ko uku ko fiye da haka ma, okay, ko kuma duk wani abu da kake so ka yi amfani da shi, okay. Zan yi Control V, zan yi Control S domin saving, sannan zan koma browser ɗina, zan yi refreshing ɗinta. Na'am, so kun ga paragraph ɗinmu na biyu ya bayyana, okay. So duk mun yi bayani game da wannan a bidiyon mu na baya, okay. So na'am, ba tare da ɓata lokaci ba, abin da zan yi shine zan goge wannan. Na yi muku haka ne saboda ku ga bambance bambancen wayannan abubuwan, okay. So tag na gaba wanda shine tag mafi amfani, ko in ce wanda shi ma yana ɗaya daga cikin tags masu amfani, shine the marquee tag, okay. Marquee tag abin da yake yi shine yana baka daman rubutunka ya kasance yana tafiya daga gefe zuwa hagu. Misali mu ce marquee, kamar yadda kuke gani, marquee tag yana da attributes. Zamu zo mu bayani game da attribute cikakken video, okay. So bari mu goge wannan. Abin da zamu bari shine marquee din, okay.
Sannan za misali za mu ce a misali cyber exploit Hausa. Okay, so bari mu koma page ɗinmu mai refreshing ɗin shi ku gani. Okay, now so kamar yadda kuke gani, ga cyber exploit Hausa yana towa daga hagu, wance daga dama zuwa hagu, gashi yana tafiya kamar yadda kuke gani. Okay, so wannan shi ake kira marquee tag. So da dama ku je wani website za ku ga cewa kuna ganin irin wayannan abubuwan, ko in ce text yana motsi, wani yana rawa, wani yana ya tafi daga nan ya fito ta can, ya shiga ta nan, ya waye. So marquee tag kenan, wannan shi yake ba da daman yin wannan effect ɗin. Okay, duk da dai za ka iya modifying ɗin shi using CSS. So za mu zo mu yi bayani game da CSS. Okay, so a wannan behavior ɗin da kuka gani wanda na goge, mu iya sa behavior, ko kuma bari na goge shi gaba ɗaya. Okay, now so wajen behavior ɗin nan za mu iya barin shi, misali za mu ce alternate. Okay, sannan direction kuma ya kasance daga right. Okay, sannan text ɗin mu ya kasance, misali za mu ce cyber, bari mu sa shi a capital letter, cyber exploit. Okay, so bari na koma page nan in yi refreshing ɗinta. Now so kun ga daga dama yanzu yake tafiya, yana tafiya hagu. Okay, amfanin alternate shine ba zai wuce ba, in ya zo nan zai daka bangon nan ne ya koma. Okay, so amfanin wannan behavior ɗin, wannan character ɗin da muka sa mai na behavior, in ya je da ya je zai bugo ya dawo. Kun gani? Okay, so amfanin wannan marquee tag ɗin kenan, zai kasance yana sa text ɗinka yana motsi daga wani abu. Direction, yanzu misali kana so ya kasance daga hagu ne zuwa dama, ka ce left. Okay, duk da dai HTML is not case sensitive, ba ruwan shi da cewa wannan da capital letter ka rubuta ko kuma da small letter. Okay, so bari mu refresh, za ku ga cewa daga dama yake fitowa yana tafiya hagu. Okay, so kun gani? Now, so wannan kenan game da marquee tag. So tag na gaba wanda shine abu wanda shi ma yana da matuƙar amfani shine the div tag. Okay, div like this. Okay, so div ana amfani da shi ne wajen structuring website ɗinka. Misali, kamar yadda ke ganin text editor ɗin nan nawa nan, site tag ɗin nan, wannan shi ake kira da site tag. Za ku ga cewa ya kasance a cikin shi akwai irin su open explorer HTML, sunan folder, ga sunan folder HTML, ga file ɗin da muke aiki, sannan a ƙarshe ga outline. Za ku ga cewa akwai ɗan wani layi again. So wannan shine div ɗin wannan ɗin. Sannan kuma a sama za ku ga cewa akwai file editor, file edit, selection, view, go, run, terminal da kuma help. Okay, so baya ga haka ga kuma ainihin wajen da muke rubuta code ɗinmu. Okay, sannan kuma a ƙasa za ku ga cewa muna da task bar namu. Okay, sannan abubuwa dai da yawa. So wannan shi ake kira div. Yana baka daman dividing ɗin section ɗin website ɗinka. Bi ma'ana kana so kai dividing sections da dama da dama. Misali, section kaza zai kasance nan ne navigation tags ɗinka za su kasance a nan. Section kaza shine head tag ɗinka, ko in ce heading ɗinka. Section kaza shine container, ko mu ce body ɗinka, ko kuma main ɗin website ɗinka. Sannan section kaza shine footer ɗinka. So amfanin div kenan. Okay, so yanzu misali mun yi creating tag div. Okay, so yanzu muna so mu itemize, misali za mu ce a paragraph tag, mu creating paragraph. Okay, ko kuma muna so mu yi creating nav tag. Okay, wanda shi ma tag ne mai matuƙar muhimmanci, navigation tag kenan, wanda a ƙarƙashin navigation tag ɗin nan za mu creating unordered list. Okay, sannan za mu creating list item, ya kasance muna da home. Okay, so bari na kwafa wannan. Mun yi bidiyo game da list a cikin bidiyon mu na uku ne ina ji ko na huɗu. Okay, so wannan kuma zai kasance about. Okay, so now bari ni saving, control S, sannan kuma wannan in yi refresh. Now so za ku ga cewa a home da about ya kasance yana fannin hagu kenan, navigation tag kenan. So ya kasance a within this range. Div ya mun creating navigation section a cikin wannan website din. Yanzu misali zan iya adding header a nan sama, sannan kuma zan iya adding ainihin body ɗina a nan maybe tsakiya. Okay, so wannan kenan. So amfanin div kenan, wanda shi ma yana da abubuwa da dama da za mu iya yi da shi. Okay, so a baya ga haka zan yi bari na goge wannan tag na gaba, kuma ce elements. Okay, so a madadin ku kira su da tag, za ku iya kiransu da element, duk ɗaya ne. Akwai span tag. Okay, span like this, span. Okay, span abin da yake shine yana dan span, yana bi ma'ana yana creating wani, bayan kai creating sections sun can, misali kana so ka dan ƙara faɗi, okay, ka ƙara faɗin section ɗin nan, so span yana taimakon ka matuƙa. Okay, so ganin cewa span da nav tag, ko in ce da section tag, suna da bambanci. Section yakan kasance baya yi layi Section yana kasancewa layi bayan layi ne, while span zai kasance a layi ɗaya ne, amma kuma zaka iya maybe bambanta rubutun, okay? So amfanin span tag kenan, okay? So tag na gaba shi ake kira da the section tag, section haka, okay? Section kuma ana amfani da shi ne wajen creating section a cikin website ɗinka. Misali za mu ce this is a header, okay? So now section ɗin nan kenan. Misali mu ƙara creating wani section ɗin, okay, wanda mu ce misali this is a, misali this is the second section, okay? Wow, this is the second section now. So bari mu kuma wannan ɗinmu mu yi refresh ku gani. Now, so kun ga ya muna creating header na farko, sannan kuma ya ce mana wannan section na biyu ne. So section, kamar yadda muka yi bayani, using div, za ka yi amfani da div kai wawware sections ɗin website ɗinka. Kana son wannan ya kasance a hannun hagu, wannan ya kasance a hannun dama, wannan kana so ya kasance a tsakiya, wannan a gefe, wannan a can ƙasa, okay? So shi ma section yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen yin wannan abubuwa, okay? So akwai tag na gaba wanda shi ake kira da article tag, article haka, okay? Article tag abin da yake nufi shine, misali kana so kai creating ɗin blog post website ne inda zaka dinga posting abubuwa time to time, maybe ya shafi bayanai ko kuma labari game da ƙwallo ko kuma game da wrestling, game da wani abu na in particular, okay? So article tag zai baka daman creating ɗin wannan article a ƙarƙashin maybe div tag ko kuma navigation tag ko kuma wani abu makamancin haka, okay? So za ku iya creating article daban-daban, okay? Inda kamar article ma a turance yana nufin kamar wani ɗan takaitaccen jawabi da za ka yi, okay? So kana so ka yi bayani ne game da wani ɗan takaitaccen jawabi wanda ya shafi ƙwallo, wanda ya shafi kwamfuta, za ka iya amfani da article tag, okay? So akwai tags da dama, ko in ce akwai HTML elements da dama wanda za ku iya amfani da su, okay? So za ku iya amfani da su ta hanya daban-daban, ta wajen yin abubuwa daban-daban. Akwai irin su style tag, okay, wanda style tag zai baka daman styling. Za mu zo mu amfani da style tag da yawa da yawa, okay, a cikin bidiyoyin mu na gaba, wajen yin amfani da abin da ake kira da CSS, cascading style sheet, okay? So za mu yi amfani da shi wajen, a madadin mu yi amfani da attribute wajen designing ɗin website ɗinmu ya kasance nan muna son shi kala kaza, nan muna son shi rubutu kaza, nan muna son shi ya kasance koɗaɗɗe ne. So za mu zo mu ga yadda za mu yi amfani da CSS, okay, a madadin mu yi amfani da attribute, okay? So wannan kenan. So kamar yadda na yi bayani, in kana so ka ga amfanin wayannan tags, za ku iya zuwa ku yi abubuwa da dama, ku yi ta jarraba su, maybe ku shigar da h1, maybe da za ku yi ta embedding ɗin misali tags cikin tag, okay? Akwai abubuwa da dama da za ku yi da wannan HTML element, okay? So wannan kenan. So insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da kai like mai wannan bidiyon, sannan ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun yi wani kuskure da kuke ganin ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a can comment section ko kuma a cikin description ɗin wannan bidiyon. Na wannan kenan. So da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.